Sai dai ga wani hanzari ba gudu ba. Akwai wani abin da ke da muhimmancin gaske a duka watanni, balle kucin watan Ramadana. Amma da dama mutane sun manta da wannan abu. Kuma wannan abun Ƙur'ani ya tabbatar mana, kin yawa ibadarka, duk tsoron Allahnka, in ba kai wannan abun ba, babu aljanna. A wajen na karatu, idan ka bi limamin Madina sallah, tare da kashe da ira sallah ko to in dai ba kai wannan abun ba, ba za su shiga aljanna ba. In ji Qur'ani. Menene wannan abun?
Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu yardan Allah ba, ba za ku samu kasancewa cikin wanda Allah zai yarda da su ba, har sai kun dinga ciyarwa cikin abin da kuke so. Ma'ana ciyarwa wadda da dama cikin mu ɗauki ciyarwa ba ki wani abu ba. Mutum ya gani tashi da yana da buga buga sallan tsakanin shi da Allah. Dan makan ne can ma ya je, yan zakan ne yana harba da ga dama. Daga mai 500 da mai nawa da mai 1000. In kai limami ne sa baka 1300. An fahimci wannan? Kuma yana tsammani Allah ka wannan zakar. Wani aikin banza kake wallahi, ba zakka kake ba. Ai an shar'anta zakka ne don a rage matalauta, ba da ba mutum kuɗin ce ba ne ba. Shi yasa ne kai aiko ban da zakka 1000 kaza ma an sani. A Allah ba aza. Sai kaya ne. Eh, kaya ne masu nauyi to sai an karɓa. Amma da wata 10,000 ka ba su mai dawa wanka ni ma zai baka 10,000 ai. Eh, wace za ce 10,000?
Amma ba ko
Saboda haka jama'a, wannan cewa din muna renawa, kuma duk inda Allah zai magana aljanna sai ya magana cewa ciki. Ka bi tun bakar hannu suka gani. In dai zai faɗi aikin da za shiga aljanna to sai ya magana cewa. Misali, Surat Ali Imran ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sai ce me? Alladhina yunfiquna fis sarai wad dharra'i. Allah ce ku gaggawa ku nemi samun gafaran Allah da aljanna. Aljanna da fadinta ya fi sammai da ƙasai, wadda aka tanadar da ita domin masu tsoron Allah. Suwaye masu tsoron Allah za ba aljanna? Abin da fara faɗi na farko, allazina yunfiquna, su ne masu cewa. An gane karatu? Masu cewa su ne quality da farko. Fi sarra'i wa dharra, suna ciyarwa lokacin da suke cikin yalwa da lokacin da suke cikin kunci. Ashe ko kana cikin kunci ma ba ɗauki ma cewa ba. Ko kana cikin kunci ba ɗauki ma cewa ba. Shi yasa aya bakarar ce liyunfiq zu sa'ati min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Duk wanda ke da wadata, inji Qur'ani, ya ba da da yawa. Wa man qadira alayhi rizquhu, wanda aka takaita mai arzikin sa na cikin kunci, an ɗauke mai sai ce a falyunfiq mimma ataahu Allah. Shi ma na dora ne cikin ido ake tsawuriya, ya ba da cikin ɗan kaɗan da ke a hannunsa. Ashe cewa ba wanda aka ɗaukewa cikin mu, balle kuma a watan Ramadana jama'a, watan da ake lillinka dukkan ladan ayyuka na ibada baki ɗaya, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man aftara sa'iman falahu mithl ajrihi min ghairi an yunqas min ajri sa'im shay'a. Duk wanda ya ciyar da mai azumi ya bashi abin da zai buɗe baki da shi, manzo Allah ce za a baka irin ladan da aka ba mai azumi a wannan yinin. Ma'ana idan wannan yinin da ka bashi abin buɗe baki ɗin nan ya samu lada miliyan ne, kai ma sai an baka miliyan irin tashi, kuma ba tare da an rage mai komewa. An fahimci wannan karatu? Mai azumi ɗaya kawai ka ciyar, bayan ladan da kai zaka samu na aikin da kai ran nan, to kuma sai an baka irin ladan na aikin da yi. Me yafi wannan fa'ida jama'a? Na'am. To amma ya muke wajen ciyarwa din jama'a?
Ciyarwa na cikin ibadar da san ba da abin da ta ba ƙasar nan. Wani da ka ce ya ba da naira 1000, gara ka ce na fi laraka 100. Billahi lazi la ilaha illa huwa. 100 ne kawai zai yi. Ka wani da ka ce ya ba da 1000, gara kamare matsiyaci, gara kamare ta ai shi ma bai ci ba, balle ba wani ya ci. Wanda kuma ita dukiya bala'i ce ga mai ita sai ya ba da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wailul ashabi min ayr min ibl. Duk wanda ke da raƙuma 200 azaba Allah ta tabbata gare shi. Kamar a yanzu ce duk wanda ke da mota guda uku azaba Allah ta tabbata gare shi misali. Ka dole haka kowa tashi. Haka ne sabai sai tashi. To ya Rasulullah, tara raƙuma wallahi ne? Yace a illa man qala hakaza wa hakaza. Sai dai wanda ya dinga badawa haka, ya dinga badawa haka. Ma'ana in ma raƙuma miliyan zaka tara ba matsala, amma ka'idar ka dinga menene hakaza wa hakaza, ka ba da nan, ka ba da can, ka ba da can, to ne babu matsala. Kenan mu yau tun da ba raƙuma ne dukiyar mu ba, me dukiyar mu? Kuɗi. To duk wanda ya tara kuɗi ya tara bala'i, sai idan yana ciyarwa. Wallazina yakunizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah, me Allah ce? Fawashshirhum bi'adhabin alim. Wanda suke tara dukiya, suke tara kuɗaɗe, amma ba su ciyar da su don neman yadda Allah, Allah ya ce musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Allah kare mu da kariyarsa. Jama'a, Allah shi ya halice mu kuma ya fi mu sanin kawunan mu. Sai ce wa uhdiratul anfusush shuh, ya ce shedan ka halarta wa dan adam da ruwa cikin zuciyar shi. In zaka tallafa wa wani kana ne ya bashi 1000, in baka so ka bashi ba, ƙarshen ta sai shedan ya hana ka kila da kaza ka bashi naira 100. Da ka ne ya bashi naira 1000 sai ce kai za a fa sai baki ba shi 700. Ka ne ba da ɗari sai ce a'a fetur ya kusan kare cikin mashin ɗinka, ba shi 300. In ba sa aka yi ba da ya aka yi ba da naira 100. Shi sa ƙur'ani ce sari wa ko in za ka aikata alkhairi to kai gaggawa, domin shaidani abokin gabanka ne, ba zai bari kai ba. Domin shi shaidan ya riga sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Manzon Allah ce ku saurara da kyau ku ji, Allah na da kayan da yake sayarwa, yana da haja da yake sayarwa. Sahabbai suke shuru. Manzon Allah ce kayan da Allah ke sayarwa na da tsada, hajar Allah ba ta da sauƙi, tsada ke gare ta. Suke shiru, me Allah ke sayarwa? Ya ce ku saurara, aljanna ce ke sayarwa, aljanna ce Allah ke sayarwa, ko ba ta da sauƙi, farashinta na da tsada. To ya samu aljannar? Sai Qur'ani ya ce inna Allah shara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ce mu'minai su ba da rayukansu, su ba da dukiyoyinsu, ni kuma ba su aljanna. A ce ko da ka ba Allah ranka wajen yin sallah kan lokaci, wajen yin azumi da sauran ibadu wanda ake yi da gangan jiki da rai, in baka ba da dukiyar nan ba, ba cika sharaɗin ba, ba cika ka'idar ba. An fashe na karatu? Shi sa Allah ce wa man yuqa shuha nafsihi menene fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya yaƙi rowar ransa, ka danna rowar ranka, sai ka yi yaƙi zuciyarka za ka iya taimaka bayan Allah. In ba haka ba sai ka baje hashin mutane, kai ta ganin ma rashin dabarar su ce, shi yasa suke cikin talauci. Ko ba masu wannan tunanin? Haka masu wannan tunanin na ganin cewa ustazan nan ba su da wayo ne, ba san duniyan nan ba, shi yasa ba su da kuɗi, ba zai kasuwanci ba, ba san a saya a sayar ba, ba san buɗewa da rufewa ba. Ta ai wani kafi a haifi babanka yake neman kuɗi kuma har yau bai kuɗin ba, ba ma kai ba, babanka tun ba haife shi ba yake neman kuɗi, ya je Ghana, ya je Niger, ya je Mali, amma har yau ko keke na shi waye da shi. Shi ne mai same shi?
Na'am. Ashe abin ba wayo ba ne ba, dabara ba ne ba, jarabawa ce daga Allah. Idan Allah ya baka kuɗi, yaro bari murna, karanka ya kama a ba murna ba ne ba, ai kashe ka zai yi. A jarabawa ce ba ima ya ga ya zaka da dukiyar. Ai shi sa manzo Allah ce a lahira duk abin da ka sani tambaya ɗaya ake yi a kansa banda dukiya. Ita tambayoyinta guda biyu ne: min aina kasaba wa fi ma anfaqa. Ita kadai ke da tambaya biyu a lahira. Duk abin da ka sani tambaya ɗaya ke yi, amma dukiya tambaya biyu ce. Min aina kasaba, ina ka samu dukiyar? Sai ka yi bayani. Eh, ƙur'ani na sai da na samu da kyau. Ka san dai ba sana'a na halal kamar sai da ƙur'ani ko? Na'am. To ka da kyau ka sai da ƙur'ani, to ba za ka ce ba. Wa fi ma anfaq, ya ka kashe dukiyar? Eh to na ta tarawa ne ka yara kada zo su ci wuya, to kai za ka ci wuya. Billahi lazi ka ci wuya. Dan tun farkon Qur'ani har ƙarshe ba inda ka ce ka tara ayanka dukiya, babu. Allah ta yi nahnu narzuqukum wa iyyahum, ku iyayen da yaran mu ne masu azurta ku. A kai baban ka nawa ya ban ma kai kuɗi? A bani amsa. Idan ka tara masu kuɗi guda 10, billahi allazi la ilaha illa huwa, guda bakwai iyayensu da talauci suka mutu. Da talauci. Ɗayan matsiyata ne. Allah ya ba su kuɗin. Ashe da a bar wa ɗaki sa a yi kuɗi, aka raba kai kuɗi ba yi. Kuma a ya raba bawa da wahala. Aya ce a ƙasar Hausa. Aya ce sahihiya. Ko ka ba wa yara kuɗi, ka kin alkhairi, wallahi mun bai hana su talauci. In Allah ya ga dama kan shekara 2 sai annabi kuɗin da kuma musu a rasa. Kai ma mai kuɗin na kake? Ka wuce. Ashe inda muna da hankali jama'a, abinda muka ba da shine namu. Manzo Allah ta tara sahabbai, ya ce ayyukum maluhu ahabbu malu warithi ahabbu ilayhi min malihi. Yace cinku wane ne yafi son dukiyar magadansa fiye da nashi? Wa fi son dukiyar magadansa fiye da nashi? Suka ce ya Rasulullah, ma minna ahadun illa wa malu ahabbu ilayhi. Ai ba wani a cikin mu face ya fi son dukiyarsa fiye da magadansa. Sai manzo Allah ya ce to bugar karatun ba kenan. Fa inna ma laka ma qaddama wa ma lawarithika ma akharta. Abinda ke dukiyar ka ita ce wadda ka ba da kana da rai. An gane karatu? Wannan ce yara marayu ne ka tallafa musu, wancan magidanci ba abin da zai ci ka bashi, wancan wani kaza kaza ka taimaka mai, wancan za mu operation 15,000 bai da kuɗin ka ba da aka yi. Manzo Allah ce wannan ita ce dukiyar ka. Dukiyar magadan ka ita ce wadda ka bari. Baka zuwa lahira baka lada dan ka ba kuɗi a duniya. Ku ji karatun da kyau jama'a. Baka zuwa lahira ce to ka so eh na ka bari na bai miliyan 20, kai ka ƙoƙari wuce aljanna, ba wannan karatun. Na'am.
Allah ma cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
Aha. Ka ji ko? Wata ayatin sun daha. Allah ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalinka da sallah, kai haƙuri kan masu umarni da bin Allah. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba mu roƙe ka azurta su ba. Nahnu narzuquka, mu za mu azurta ka kai da kanka. In ka je lahira baka da ko sisi, baka za ce to ya aka yi ce ba zo da ce kai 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 ka bata lokaci je ka wuta, ba ni karatun. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ce ba yawan dukiya da ku bari a duniya ko ƴaƴan da ku bari a duniya zai sa ku samu kusanci zuwa gare mu ba. Imani da aiki mai nagarta ne. To idan mun san da wannan, me yasa muke ruwa? Me yasa muke kwana a ƙoshe makwabtanmu na kwana da yunwa? Manzo Allah cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Yace na rantsa da Allah bai da imani, na rantsa da Allah bai da imani, na rantsa da Allah bai da imani. An kalli sahabbai ta suka ce man ya rasulullah, waye wannan ya manzo Allah? Manzo Allah ce duk wanda ya kwana ya ƙoshi makwacinsa ya kwana da yunwa.
Ba imani. To jama'a, yanzu marasa imani shi mu guda nawa ne? Ta Allah shi kiyaye. Wallahi mu kama kiyamul laili jama'a. Dan ka ba da ha bai sa wanda ke tare da kai kare. Bal alƙawarin Allah shine wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abinda kuka ciyar, Allah ce na ɗauki alƙawarin zan mai gurbin sa, zan ma ninka shi ninkin ba ninkin. Cikin magabata, Imam Hassan al-Basri, Allah ta kansa da rahama, wata na kawo mai kyautar kwai guda 10. Ka san mutanen da akwai daraja malamai har yanzu ba ko? Allah sa ga annabi ko kana malami yanzu da talauci ya baka ci gidanku ba da kallon ka. Wani ya samu kwai guda 10 ya kawo Imam Hassan Basri, shiga ta malam a dafa a ci a ji daɗi. Mutumin na tafiya sai wani zai na bara, sai Imam Hassan Basri ce a je a ɗabi kwannan guda 10 a je a bashi. Babban ɗalibi Imam Hassan Basri ce kai su malam dai akwai da takawa kaji, mutum ne da abu an kawo mai kuma ce a ba da kai, ni ban ba da duka ba. Sai je ba da guda 9, ya ba guda 1. Sha ko dai malam ya samu ci da Allah ba mutum abu 10 amma ya ɗibi duka ya ba da, wallahi na aje guda 1. Malam kuma bai sani ba. Shikenan washe gari sai da attajiri sai ya taho, sai suka gaisa da Malam Hassan Basri. Shiga ta malam na kawo ma kwai, ya ce Allah saka alkhairi, guda nawa ne? Ya ce guda 90. Ya ce a ba ka da Allah ba. Ya ce ga ta malam, ce a ba ka da Allah ba. Sha ga ta malam Allah ga masu suna zo ne. Ya ce a ƙa'ida Allah shine in ka ba da ɗaya ya baka 10. Jiya kwai 10 ne shi a ba da, ya Allah zai manta sai a ina ai 100 za a ba da. Sai da aka daga kallon juna shi da yawa, sai wanda aka ba jiya je ba da kwannan sai to ga ta mala gaskiya matsalar ta ce kwannan tara na ba da. Sha ba ka ji yadda karatu inda karatu lalace kenan, kan ya rushe. Ka ji masu imani da yaƙini jama'a. Amma mu ba da muke ma muna shakka. Ta malamin nan da ya matsa mutane to bari ya haɗe ba to kanan dai abu kana shakka, kana son ka jarraba Allah ne? Allah ya fi kafin nan. Su wajibin mu ne jama'a cikin watan Ramadana ɗin nan kowanne cikin mu ya ba da abin da zai iya ba da wajen ciyar da miskinai. Abin da ke kashe mu to ai ni ma na fama da kaina. To ai malam ba shi ana bikin duniya ba hadisi ba ne ba ƙasa Hausa? Hadisi ne a ƙasa Hausa masa yi. Ana bikin duniya ke na kiyama. Cikin baka da shi din ba da Allah zai linka ba, kuma zai baka lada wallahi. Na rantse ma da Allah zai linka ba kuma zai baka lada. Dan magana manzon Allah ba ta faɗa ƙasa banza. Yanzu da muke na ƙorin na masallacin nan, yanzu mun ga dama fa, in mun ga dama fa yanzu muna ya tara naira miliyan 1 a ce da mutane. Kuma mu iya yanzu da za mu tara miliyan 1? Na? Eh? Za ta wuya? To kaji, sama ce za ta wuya. Za ta halu? Ta jarba gani? Na? A jarba? Sani da Aliyu ku tashi ku cire hulunan ku. Bari mu jaraba. Ni zan ba da 1,000 matsayina na almajiri. Dan Allah, dan Allah, duk wanda zai ba da 1,000 ba tare da ya takura ba, shi ma ya ba da 1,000 ba tare da ya takura ba, dan Allah. Wanda kuma zai takura, dan Allah ba da 500. Dan Allah. Kada ka takura kanka, in ba ka ba da 1,000, dan Allah ba da 500. In za ka takura 500, dan Allah ba da 200. Dan girman Allah, in za ka takura 500, ba da 200. Na'am, kafin ma rage farashi, in za ka takura 200, dan Allah ba da naira 100. Dan Allah ba da naira 100. Ku ba da kuma sallah hada ku gani. In dai kowa ba da dan Allah ba dan neman suna ba, kuma na ce kada ka takura kanka, kada ka yi dangane ido.
1,000, in baka ya 500, in baka ya 200, in baka ya naira 100, a ciyar da miskini a masallacin nan da azumin nan, ka ga abin da Allah zai baka tun a nan duniya kafin gobe alƙiyama. Wallahi ranar kiyama ka sha mamaki. Ba dai 1,000 wuce ba, alƙiyama za ka sha mamakin gaske. Sai ka ce ina ma a ce 10,000 ka ba da. Dan mai manzo Allah faɗi a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad, babu wata rana da gari zai waye illa wa malakani yanzilani minas sama'i, face mala'iku guda biyu suna saukowa daga sama. Kullum garin Allah waye, mala'iku biyu ke saukowa daga sama. Dai zai rinka ce Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda ya ba da Allah ka mai gurbi abin da ya ba da. Addu'a mala'ika ka babacewa, ka babacewa. Ina tambayar mu, ka koma a kai ma addu'a Allah ka ba, balle mala'ika. Shi kuma ɗaya mala'ika ya ce Allahumma ati mumsika talafan, ya Allah duk mai riƙewa ya Allah ka haɗa shi da hasara. Mala'ika ke roƙon Allah, Allah haɗa ka da hasara dan kana riƙewa. Ba dole ma ka ga matsala rayuwarka ba. Na'am. Wani bawan Allah na gaya man da ni da shi, wannan ba littafin mai karanta ba, ra'ayin aini ne da ni da shi muke magana. Ya ce wata na gama sallah asubahi, sai ga wasu yara suna karatun Qur'ani a masallacin unguwarsu. Shikenan sai ga yaran nan bari a san masa koda 500 biyar ce, sai ya ba su 500 500 500, duka da abin da ya kashe bai kai 10,000 ba. Ya ce yana zuwa gida yake kiyaman sai da nutse man da Allah ce wallahi bakwai ba ta yi mara nan da safe, sai ga wani abokin shi ya turo mai kuɗi akan 100,000. Ya ce sai ji karan shi ma sama shafa shi bai ba, yana buɗe a sai abokin shi ne turo mai 100,000 kyauta bisa lillahi. Shi ya ba da nawa? Ko 10,000 bai ba da ba. Tun a nan fa kenan kan aje lahira. Allah cewa wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu samawati wal ard. Me ya same ku ne ba ku ciyewa da neman yardan Allah? Allah fa shi zai gaji samman na fa da kasan nan. Kuɗi fa tara su zaka ka mutu ka tafi. Alƙiyama kuma sha tambayoyi. Allah ku sha fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fa saniyasruhu lil yusra. Allah ce duk wanda ya ba da ya ji tsoron Allah ya gaskata gaskiyar Allah da ya ce zai mai sakaya da aljanna, Allah ce wallahi za mu sauƙaƙa mai rayuwar shi duniya da lahira. Sai da Allah ya rantse. Na'am.
Ko da tambayi malam Nasiru ya ba da account number wanda bai fito da kuɗi ba inda
To ba matsala insha Allah. Kan gama nan za a fara kan da masallaci don wani bai yawo da kuɗi. A face wannan duk salon rowa ne mutum bai yawo da kuɗi. To salon rowa ne wala. To amma duk kila samu dai wanda ya mata kuɗin ne gida na sauri ya taho, to za a da kan nan ba sai ka tura wanda za a ciyar da bayan Allah. Jama'a in ka je Madina manzo Allah za ka sha mamaki. Cikin azumi za ka sha mamaki. Da abincin sahur da na buɗe baki wallahi sai ka ci ka bari kwana 30. A yau za ka ɗan birni ne kuma ka san da suke yi, za ka sha mamaki. Mutane na sun doka wai masu kuɗi ke ba da abincin. A ba wallahi masu kuɗi ba ne ba. Lebar da ke aiki a gidan biredi a Madina manzon Allah, lebar mai aiki a gidan biredi, ka san aikin wahala yake ko? To yadda suke yi, idan a wata ana biyan shi albashin 10,000 ne shi lebura, sai ya ce uban gidansa a dinga bashi 8,000, ana mai ajiye 2,000. Haka zai dinga ajiye 2,000 biyu har shekara ta zagayo wata 12, dubu nawa kenan? Na'am, 2,000 biyu so 12 ba 24 kenan ba. To insha Allah aka kai wata Ramadana wannan 24,000 to bari za a bashi 24,000 ya tawo da shi masallacin manzo Allah ya raba mutane fi sabilillah, shi ma ya samu shiga aljanna. Kaji da suke yo ko Najeriya ce da kuɗin ya lalace bare da 24,000 jama'a, ai ba kadan ba ne ba wallahi haka suke. Shi yasa suka ɗauka kowa na da kuɗi a can. A'a, ba kadan ba ne ba, sannan matsayin abin ne kowa su yake samu yadda Allah, kuma mu ma za mu iya ba. A yanzu misali masallacin nan Ba ana kamsa salawati a nan wurin ba? To a ce nan masallaci ana da mutum 50 masu hamsa salawati kullum, a ce mutum 50 ke hamsa salawati a nan masallacin kullum. To mutane 50 nan kowa ya sa a ransa duk wata zai ba da naira 1,000 kacal. Naira nawa? Dan Allah ko bai ba da 1,000 a wata cikin mu? Katin nawa muke sawa a sati? Katin waya. To na da mutum 50 masu sallah masallaci, kowa ba da 1,000 a wata, nawa kenan? Ba 50,000 kenan ba? Shekara dubu nawa? 600,000 jama'a. Da Allah jama'a, abincin 600,000 ba a ce da mutane ba? Wa ya wahala cikin mu? Wa zai ci an matsa mai an sa mai ido cikin mu? Babu. Kuma za mu iya. Wannan masallacin sun tara 600,000, wancan masallacin sun tara 300,000, wancan sun tara 100,000. Dan Allah wa zai fama da talauci cikin watan Ramadana? Akwai shi ne? Babu. Amma ba mu da niyya, ba mu da wannan tarbiyyar. Da ya magana shi da ai masu kuɗin mu ne ba su da imani. A to ka targan ba. Haka ke cewa ai masu kuɗin mu ne Allah ba su da imani. A to ai Allah ba mai kuɗi kadai ɗora wa aikin ba, haka ma. Haka ma ɗora ma. Saboda haka jama'a, wannan aiki na ciyar da bayan Allah cikin Ramadana ɗin nan, ko da baka aikawa masallaci, ko da kwanon koko ɗaya za ka yi ba makwacinka kullum. Na'am? In ji halin da kake da shi kenan, shi Allah bai renawa. Ka ba da. Dan Allah cewa yi, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Allah ce aka yi ne ku da waɗannan, ana kiran ku, ana kiran ku ciyar domin samun yadda Allah, amma a cikin ku akwai wanda ke ainihin yawa. Allah ce man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsihi. Duk wanda ya rowa ya kansa rowa ne jama'a. Jama'a baka taimaki bayan Allah ba, ka taimaki wayarka ko? Wayarka. Dama duk bai share masallaci ba sai share kasuwa. Wallahi ba wanda Allah zai bashi haka na duniya. Ko dai ka taimaka bayan Allah, ko ka taimaka abin da bai da lada. Na'am? Ka sa katin waya, an fi jana karatu, nan nan dubu ya kare da ka dafa za fara ma turanci, sai a karo mana 1,000. Kan wata ya kare sai ka sa katin 5,000, ban gane ba. Kuma da ka sa kati, tunda ba wazi za ka yi da shi ba, ana baka lada ne? Na'am? Amma wani bawan Allah zai je asibiti jama'a, wallahi maganin 2,000, 2,000, yana ji yana gani sai ɗan shi mutu. 2,000 jama'a, abin kunya cikin al'umma musulmi. Kai, nan Sudan jama'a, Sudan, ka san dai bata kai Saudiya kuɗi ba, ko Najeriya bata kai kuɗi ba. Najeriya mun fi Sudan da komai, komai. Amma wallahi sai mutum ya zo chemist, ya zo chemist wani mai magani, ya ce ga 10,000 a je wajenka. Duk wanda kaga alaman ya zo sayan magani bai da hali, a bashi fi sabilillahi. Ka san don bai da halin sayan magani ba san tambaya ba shi gane shi. Da ba sai aka kawo magani ce to kala ce biyar ce to a bani biyu, kaga ba hali kenan. To sai a ce gashi wani bawan Allah ce baka fi sabilillahi. Baka san shi ba, bai san ka ba. Ba ka san shi ba. Yayi ne kawai dan neman yadda Allah, dan Allah, Allah zai yadda ko bai zai yadda ba. To amma mu sai wayon tarawa, ta tarawa, kuma sai cin wuya muke ta yi. Ana ƙara tarawa, ana ƙara cin wuya. Ƙasar nan kullum wuya ake ci ko daɗi ake ci? Oho. To ni ban san kamar aka faɗi haka ba, tunda ku ne masu abun. Dan menene mu da kanmu mu tausaya junanmu ba? Allah, manzo Allah ku ce, "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku tausaya wa junanku da ke bayan ƙasa, Allah da ke a sama sai tausaya muku. Ba mu taimaka junanmu, to ya Allah zai taimake mu? To liman ya iso? Ko? A to bai zo ba? A ya wasu ciki ba, ita liman ya iso. Da so?
Ya ce ne a ɗan ƙara minti 5 saboda wanda suka zo daga baya.
To.
A halin da asusu ke ciki.
To, shi kenan to. Allah ya sara. Saboda haka jama'a, Idan ka taimaki wani, Allah sai taimake ka. In ko kana ganin kana da dabara da wayo, Allah sai baka da wayonka. Da Allah jama'a, yanzu da aka ba mu da wayon mu, ba muna ta cin daɗi ba? Na'am, kun yi shiru. Ba da wayon ba ka ba mu ba, ga nan ko cin daɗi, alhamdulillah. A sai da alhamdulillah ala kulli halin. Ko wadata ke gare ka a Najeriya yanzu kana cin wuya, balle kuma ya ayyuan namu. To me yasa? Mun saki Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, irin tarbiyyar da ya ba sahabbansa, hankali ne ina ganin kamar wannan ne.
Sauƙaƙa musu matsalolin rayuwa. Allah ka sa musu albarka.
Yawa. Irin tarbiyyar da ya ba sahabbansa, ba mazan ba ba matan ba, sun zama wannan tarbiyyar. Wata ran Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yanka ragon layya a gidan manzon Allah. Ka san raguna biya ke yanka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta shi manzon Allah gaba ɗaya bai ba al'ummar tarbiyya ta ruwa ba. Raguna biya ke yankawa, in hadaya ne kuma har raƙuma 100 yake sokewa. Raƙumi 100 zai soke. Da aka yanka raguna guda biyu, da wannan yawo sai manzon Allah ce a shiga gida ba shi nama, kai ma shiga baka nama. Ko da manzon Allah zai shigo bayan sallar la'asar, nama ya kare, saura wajen kawo ɗin kaɗai suka rage. Sai manzon Allah ce Aisha ina nama? Sai ce ni ya kare, saura kawo ɗin kaɗai. Manzon Allah ce nama ya tabbata, kafaɗin nan kaɗai ne za su kare. Wanda aka ba mutane suna ta sa jiran malƙiyama, wannan da za mu ci ɗin nan ƙasar da shi za mu shi zai kare. Ashe wanda ka ci ba shi ne naka ba, wanda ka ba da shi ne naka jama'a. Wannan ya sa khalifancin Muawiya, yana khalifa, ya taɓa aiko wa Aisha matan manzon Allah da dirhami 180,000. Dirhami 180,000. Bari ma karatun Hausa Hausa don ka gane. Yanzu lissafin zakka ba zan miliyan 2 ba ne ba? To dirhami 200 ne. Dirhami 200 shine miliyan 2. Dirhami 200. To ka je gida suka tara iyali da yara suka buga lissafi, dirhami 180,000 ya kowa Aisha da shi kyauta. Sai Aisha ta ce a ɗauko faranti, yadda ka sana kasa albasa za a je talla albasa ɗin nan, sai da kasa kuɗin, sai ce a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, sai an je an rabar an dawo, sai da ƙara kakkasawa, sai da aka rabar da kuɗin gaba ɗaya tas, ba ko sisi, ko sisi ta buga ciwo. Ya tarbiya sai da manzon Allah.
Malam, da yanzu ne fa.
A ranar kuma tana azumi, da aka zo shan ruwa sai aka mata waina da mai ba nama. Sai ainihin bai wata ce Aisha ta ce an kawo kuɗi ko masu nama ba? Ta ce to ai tunanin lahira bai wasa ne na tana cewa ba nama gida ba. Kaji ba, tunanin lahira bai ma sa ta tuna ba nama ba, duk an bayar an aka da su alƙiyama a ji a tara a can. Inda mu ne ha wani karatun shi ke garin waye, al'aqilu man ba da bi nafsihi, kai ka ce aya ce kuma ƙarya ne. Wa al'aqilu man ba da bi nafsihi, wai mai hankali shine ne fara da kanshi. Wannan ba tarbiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mu tausaya juna, mu tallafa wa juna, Allah sai tausaya mana, sai ya tallafe mu, Allah sai ya yarda mu. Jama'a, 'yan wuta da shiga wuta, in an tambaye su me ya kai su wuta, shin complain ne su ma salakakum fi saqar, qalu lam nakun minal musallin, sai me, wa lam nakun nut'imul miskin. Me kai ku wuta? Sai ai mun zamanto ba mu sallah. Laifi na biyu, ba mu ce da miskinai. A shirin shi da miskinai jama'a babban bala'i ne. To galiban ya shigo da fatan kun wai ba kuma ai kasan miliyan na da yawa ya na ga insha Allah zaka miliyan Allah sa yadda eh ba kusa wace aga na hada insha Allah ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayar alkhairi. Abubuwan da muka faɗi muka yi daidai, Allah babu ladan faɗi, kuma Allah ba ku ladan saurare. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah shirya da mu shi da addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙari mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.